Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barka da kasancewa tare da ni Usman Ma'azu a cikin shirin Tafiya Mai Nisa. Shirin Tafiya Mai Nisa shiri ne da yake gayyato muku fitattun mutane daga nan arewacin Najeriya domin tattaunawa da su akan abubuwan da suka shafi rayuwarsu da kuma irin gudunmawar da suka ba wa ƙasa. Sannan shirin Tafiya Mai Nisa shiri ne da yake haskawa matasa masu tasowa yadda waɗannan fitattun mutane suka yi gwagwarmaya har suka kai matakin da suka kai. A yayin da shirin yake zuwa muku daga gidajen talabijin ɗin Al'umma TV, Arewa 24, Hijira TV, Kaftan TV, Express Media TV, Facts News da kuma Hausa Bakwai. Sannan shirin zai iya zuwa muku akan YouTube channel ɗinmu na Express Media TV domin kallonsa akan wayoyinku. Sannan shirin dai ya yi tattaki ne a wannan karon domin tattaunawa da ɗaya daga cikin fitattun mutane daga nan arewacin Najeriya wanda suka ba da gudunmawa a fannoni daban-daban akan harkar yadda aka ba wa tarayyar Najeriya gudunmawa har ta kai matakin da take a yanzu. Wato Ambasada Ibrahim Yarima Abdullahi OON, Sarkin Ban Gombe, sannan kuma tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Malaysia, tsohon minista a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mulkin soja, ya riƙe ministan ilimi, sannan kuma tsohon ma'aikacin banki ne wanda ya ba da gudunmawa a fannoni daban-daban domin kafa wasu bankuna a nan arewacin Najeriya da kuma tallafawa yadda tattalin arzikin arewacin Najeriya zai kai ga tudun mun tsira. Barka da shigowa cikin shirin Tafiya Mai Nisa.
Alhamdulillah, salamu alaikum.
To, masu kallon mu za su ɗan ji takaitaccen tarihinka a daidai wannan gaba da wannan shiri na Tafiya Mai Nisa ya kawo maka ziyara.
Ɗan takaitaccen. To, alhamdulillahi. Assalamu alaikum. Sunana kamar dai da aka ce, Yarima Abdullahi. An haife ni a nan Gombe. Ga gidanmu can bai fi yadi 200 ba daga nan. A lokacin babu lantarki a Gombe, balle telefon. Amma akwai elementary. Da muka tashi babu primary, sai elementary. Nan muka shiga kuma elementary guda ɗaya, ita ake ce Central, ta Mal Hassan dai ba. Shi ne headmaster a lokacin. To, na dai soma girma na a nan tun yaranta har na kawo da kamar in je nan, in je nan. Har gashi Allah ya kawo ni yau shekara kusan 80 da kaɗan. Muna godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aikace aikace, to, daga nan Gombe ɗin na fara. Akwai wajen Gombe NA, Gombe Native Authority. Akwai Works Department, wato department na ma'aikatu, inda ake ce gareji. Daɗin abin gini nan yana har yanzu yana nan a tsaye.
Daga nan aka fara.
Daga nan muka fara engineering assistant. Amma fa a yadda ake da, 'yan primary ɗin ma babu su, balle 'yan secondary. Saboda haka sau da yawa shugabanni sukan bi sawu su bi 'ya'yansu da suke gama secondary ko primary, su ƙoƙari su cusa su. Kafin man gama secondary school ɗina, ashe an riga an kai sunana da ni da wasu mu a Technical College ta Kaduna. Tun da lokacin babu polytechnic. So can muka fara bayan mun gama secondary school a Barewa. Ita Barewa kuma ita ma ba za ka je can ba sai ka soma ji ta middle school a Bauchi. Kowane province a lokacin akwai province province guda 13 a arewa. Kowane province akwai middle school guda ɗaya.
Middle school ɗin nan da yawanci na 'yan ƙasan ne, na province ɗin ne.
A madadin yanzu da ake da zone zone.
Yanzu kam ai ba inda babu. Cikin Gombe ma, nan Gombe kawai ma Allah kaɗai ya san 'yan secondary school da ake shi. Amma mu lokacin common entrance ake yi na jarabawa na dukkan 'yan primary, 'yan elementary na province ɗin. Kada a manta, province, Bauchi province da inda muke, ta ƙunshi ita kanta Bauchi, ta ƙunshi Gombe ta yau, ta ƙunshi Katagum. Cikin Katagum ɗin ma akwai Jama'are, akwai Azare, akwai kuma Misau. So common entrance examination na jarabawa kowa ke yi, sannan a ɗauki yara 'yan ƙalilan. Yawanci shekara-shekara duka akan ɗauki yara 50 ne a kai su Bauchi Middle School ɗin. Amma fa daɗin abin shi ne da 'yan maza da mata duka ake yi. Interesting thing, ko yau da safe ma mu da muka rage 'yan ajinmu da muka je 1950, wata tana ce da ni ƙaninta ne, ba zan ko ita ce ƙanwata ce. Ta min waya da sassafe muka gaisa. To sai dai kawai daga can kuma in ka je Bauchi Middle School, duk arewa kuma akwai secondary school. Har na fito kam akwai secondary guda biyu ne. Ɗaya tsohuwar ta Katsina, wanda maimakon a buɗe wata sai aka ɗauko ta gaba ɗaya aka dawo da ita Kaduna. Daga nan kuma daga baya ta koma Zaria, ita ce yau yanzu ake ce Barewa College. 1949, wanda lokacin mu ba mu fita Gombe ba, aka buɗe Keffi, wato yawanci duka 'yan middle belt ake kaiwa Keffi. To ita ce secondary school ta biyu. So duk arewa a lokacin guda biyu ne kawai. Don middle school ɗin ba su kai secondary school ba, sai daga baya ne ake upgrading nasu suka zama cikakkun secondary school. To kaga tafiya tana da nauyi domin tana da yawa. Don ka yi sai ka gama na Bauchi, na Gombe, sannan ka je Bauchi, sannan in ka yi sa'a ka sake ci a kai ka a lokacin Zaria ko kuma Keffi. To daga nan ne fa sai ka shiga neme-neme, amma kamar yadda na faɗa da farko, kowace ƙaramar hukuma muna ce da ita N Native Authority, NA kenan. Kowanne tana bin sawun ‘ya'yanta ina suke makaranta, kuma ina su sama mata makaranta. Ba za a ce ba maganar university a lokacin da babu ita. A lokacin by 1950, a ina ma ne Ibadan ce kawai take University College. Sai daga baya aka soma New Nigerian College. Nigerian College ne, colleges ne, ba university ba. To university kam dai Ibadan ce kawai. So alhamdulillahi, a shiga nan, a shiga nan, a shiga nan, a shiga nan, to har a zo a kama aiki a Native Authority. Dama sun ajiye ka, sun san da kai. Saboda haka an ajiye maka muƙami. Na nawa engineering assistant, shi yasa suka kai ni can polytechnic. Mu biyu aka kai. To akwai da abokan da aka yi mu duk dai sun mutu yanzu, saura ni. Ka gani ɗin ma ai inda kowa ya tafi can zan je. Amma dai alhamdulillah, mun gode Allah. Daga nan muka shiga arewa gaba ɗaya. To su kuma arewa an tashi za a ba da ‘yanci, mulkin kai. To ga kudu, ga arewa, ga gabas, wato a lokacin shi ne muke ce ƙasan Inyamurai, da kuma west, ƙasan Yarbawa, kowanne da gwamnoninsu. Amma dai rigimar shi ne kowanne su wa'incan na kudu duka suna ce sai a ba su ‘yancin kansu, wato self government, regional self government. Mutane shugabanninmu na arewa suka ce a su sun yadda, amma ba su shirya ba tukuna.
Sai a bari sai sun shirya. Kusa da nake nan. Ku tara kansu. To dai sai suka bari wa'incan na kudu suka karɓa 1956 da 57, namu nan sai 59, self government na Northern Nigeria. To dai ba irin zamanin yanzu ba ne wanda za ka zaɓi zuwa kowace makaranta za ka je. Babu makarantun a lokacin.
Babu isassun makarantu a wancan lokaci.
Ba ma babu su ne ma kwata-kwata, ba ma isassu ba. Yawa, don sakandare ɗin ma guda nawa ce, balle abin da ke gaba da sakandare. To alhamdulillah dai da haka a fafutuka, a shiga nan, a shiga nan. To su kuma gwamnatin Arewa ƙarƙashin Sardauna Mariga, Allah ya ji kansu. Gashi za su karɓi 'yanci, su dama abin da yana su karɓan 'yanci da sauran 'yan kudu da arewa da east, suka ce ba su da mutane masu ilimi da yawa. Ba su son su karɓa sannan 'yan kudu zo shanye su ƙwace mukaman duka. Saboda haka za su jira kaɗan sai in sun ƙara shiri. So shine sai nasu 1959 aka karɓa bayan na wa'incan. To amma fa kafin nan, gaskiya na Allah, sun sa sun durƙusa wa kansu, sun ta tunanin ina da ina za mu samu wannan. Ba ka ƙera ɗan university dare ɗaya, ko ɗan sakandare ma ba ka yin sa dare ɗaya, sai ka shirya. To amma cikin hikima da basirar da Allah ya ba su, sun yi course course iri-iri. A muka mai da hankali wajen abin da ake ce administration. A cikin gwamnati akwai administration. To su na ya fi damuwa, sun fi damuwa da administration ɗin. Saboda haka suka kange. To suka ga ba su, in an ce sai masu digiri ne za su yi, to ba za su yadda ba. Saboda haka sunan sai suka ƙirƙiro course da ake ce ASTC, Assistant Administrative Service Training Center. Su sun yi ne don lokacin akwai system na DO DO. To DO DO, kowane hukuma akwai DO DO. To shi ƙoƙarin su karɓa kenan.
To kamar misali ka tsinci kanka a ɗaya daga cikin ma'aikatan banki a wancan lokaci. Ya aka yi daga wannan layin kuma ka koma ɓangaren harkar banki?
Eh, ai banki kam na ƙarshe ne.
To muna sauraron ka.
Na gwamnatin Arewa ta shirya course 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 course. Su suka ce ba zai yiwu su ƙera ɗan university a dare ɗaya ba. Amma da su da Turawa da suke da experience na ayyuka suka kira course iri iri iri, a'a assistant technical officer, a'a executive officer, assistant wane ne wane ne, ba sai kana digiri ba, amma za su maka course wanda za ka yi, ba za ka je da su ba, amma za ka yi kafaɗa da kafaɗa da masu digiri. So shi yasa na ce maka na fara a Native Authority Works Department, department na ayyuka. Nan muka aka so mu ɗauka mu aiki. Muna kula da hanyoyi, ka lokacin ba maganan kwalta.
Hanyoyin ake.
Hanyoyin da suke ƙarshen Gombe Native Authority, kamar daga nan zuwa na faɗa, daga nan zuwa Tangale Waja, Daɗin Kowa, Dukku, su ne hanyoyinmu, da kuma haɗe-haɗen wurare da kuma ruwa. Ta nan na san misalin akwai daji da a tsakanin Gombe nan zuwa Dukku. Wato tun lokacin aka yi dam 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 don tsananin rashin ruwa. Amma suka ƙirƙiro aka yi dam guda 19.
A wancan lokaci.
A wancan lokacin a cikin dajin, saboda haka da mutane da dabbobi suna ka samu ruwan sha. A yanzu da kwanakin baya na san dai suna akwai sauran dam dam ɗin, tafuka tafuka. To yanzu Ko suna nan ko sun ƙarasa, ban sani ba. Amma da lallai guda 19 ne, kuma sun taimaki bayin Allah mutane, sun taimaki mutane masu dabbobi masu. To, Northern Nigeria ita kuma ta ce to in zai za a ba da independence 1960, to su dole su shirya kayansu. Shin wa zai za su kawo? Su abin da ya dame su, ba za su yadda su kawo 'yan kudu zo su karɓi ayyukan Northern Nigeria ba. Saboda haka suka ce to sun yadda za su karɓi mulkin kai, amma da wa'inda suka training. To cikin course da daban-daban shine Administrative Service Training Course. Wato DO na da kowane hukuma da can a Kaduna headquarter akwai wanda ake ce assistant secretaries, principal assistant secretaries, deputy permanent secretaries, how permanent secretary. Su a Northern Nigeria suka shirya administrative officers a nan a Congo. In akwai wanda san Zaria ya san Congo, inda ma ATBU ta fara, a ABU ta fara kenan, ta fara. To nan na tuna akwai wani aboki na ya mutu ma kwanan nan, Alhaji Suleiman Baffa, mutumin Hadeja ne. Su kuma su ne yan makaranta na farko a Gombe HTTC. Akwai kuma abokinmu guda, shi ma bai daɗe da mutuwa ba, Abdullahi Yalwa, shi ma teacher grade 2 ne. Suleiman Baffa kwanan bai daɗe da mutuwa ba, shi ne daga Kano.
Da Kano, lokacin da Jigawa take haɗe da Kano kenan.
A Kano kan an ce da Jigawan da Kano duk su ne Kano ɗin, har da Hadeja. Shi ma wancan mutum Yawuri ne, mutum Yalwa Yawuri. To Yawurin ai yanzu a Kebbi take. Yawa, to ni kuma lokacin ai a Bauchi muke. So ba a tunanin abin da za a ɗauki, da za a ɗauka. A Sardauna sai ce a ɗauko ɗaya ɗaya ɗaya. Ni na tuna aka sa ni, amma fa sai da aka mana interview. Akwai interview wato.
Aka tantance ku.
Ƙwarai da gaske. Akwai stroke panel mai ƙarfi na dattawa wanda ma sun haife mu a lokacin, amma su suke Civil Service Commission kenan. Suka masa mana interview, muka je wannan course ɗin. Na tuna mu 30 ne. Guda ya tafi abinsa. Saboda aka ƙare mu 39. Aka yi dai da ƙyar aka samu mutum 21 ko da biyu ne.
Waɗanda suka gama.
Waɗanda suka isa a naɗa su administrative officers. Saboda aka ba su wasu mukamai na revenue ne, accountant, assistant accountant ne, mene mene. To yadda muka shigo civil service kenan.
To kafin mu shiga wani ɓangaren, za mu so mu tafi hutun takaitaccen lokaci da ke shirin yana da ɗan gaba da za mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci. Alabashi idan mun dawo, na san masu kallon mu za su so su ji ɓangaren da za mu shiga kuma ta ina aka fara. To masu kallon mu, kada ku shagala, kuna tare da ni Usman Ma'azu ne a cikin shirin Tafiya Mai Nisa, shirin da yake zuwa muku daga gidajen talabijin ta Al'umma TV, Hijira TV, Kaftan TV, Fact News, Arewa 24 da kuma Express Media TV akan YouTube channel ɗinku. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci a yayin da muke tattaunawa da Ambassador Yarima Abdullahi OON, Sarkin Ban Gombe, jakadan Najeriya a ƙasar Malaysia, sannan kuma tsohon ministan ilimi a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na farko. Ku dakace mu, alabashi idan mun dawo za mu ɗora.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
To, jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa, da fatan kuna ilmantuwa cikin shirin Tafiya Mai Nisa. Shirin da ya tattaki domin tattaunawa da Ambassador Ibrahim Yarima Abdullahi OON, Sarkin Ban Gombe, sannan kuma tsohon ministan ilimi a lokacin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na farko, sannan kuma a tsohon jakadan Najeriya a ƙasar Malaysia, bayan mukamai kuma da ya riƙe na permanent secretaries da kuma chairmanship na Inland Bank da kuma Afribank da kuma wasu bankuna da suka taimaka bankunan suka kafu a nan arewacin Najeriya. Barkanmu da dawowa, ranka ya daɗe.
Na gode.
To, muna taɓa alli da kai akan abubuwan da suka shafi ayyukan da kai. Ka gama ba mu labari ko ka gama ba mu masu kallon mu labarin daga inda aka faro har zuwa inda aka tsaya. Daga ina za a ɗora musu a daidai wannan lokaci?
A inda duk kuke so, amma kamar yadda nace, gwamnatin Arewa ƙarƙashin marigayi Sardauna da shi da ministocinsa sun ƙirƙiro kwas-kwas iri-iri wanda za a ɗaukaka 'yan Arewa su karɓi ayyuka hannun Turawa, don ba su son 'yan kudu zo su karɓi ayyuka. Da kuma abin mamaki shine sun yi, babu department wanda ba wanda Arewa ta ƙirƙiro kwas da za ta yi ta karɓi Turawan nan ba. An yi kuma da yawa, kuma alhamdulillah su ne har yanzu duk ta da aka shige ɗin nan su suka riƙe Arewa. Kuma ina ganin gaskiya Arewa ta yi ƙoƙari. Wannan tushen tubalin da suka kafa su Sardauna har yanzu yana nan yana aiki. Saboda haka abu ne mai kyau. Alhamdulillahi, ba wani abu wanda ya gagari Arewa akan cewa ko ba su da ilimi ko ba su da wani abu. Ai Arewa sai dai ta nuna wa sauran jihohin wani abu. Ba zan zanna lissafa abubuwan da ya gagare su ba, ya gagari 'yan kudu ba. Amma dai duk surutan da suke yi, su Sardauna ba su da ilimi, su wane ne ba da Arewa ba ilimi, duka duk abin da aka yi Arewa yanzu jihohi 19 ne, 19 northern states, 19 northern states, and kowanne yana yi, ba a rasa nata da wani ya fi wani ya wani. Akwai abubuwa tattare da akwai damuwa iri-iri da kowane jiha da nata, amma gaskiya jihohin nan guda 19 suna nan suna fafutuka, suna ci gaba da rayuwa. Abin godiya ne wa Allah, kuma mu gode wa iyayen namu, shugabanninmu, Sardauna da mutanensa. Allah ya ji ƙan wanda suka mutu.
Amin. To, idan muka dawo abin da ya shafi cikin gida, musamman nan jihar Gombe. An samar da jihar Gombe a 1996. Kuma kana daga cikin waɗanda kuka yi gaba-gaba wajen samar da wannan jiha ɗin. Wani irin gwagwarmaya kuka yi, kuma ya aka kuka faro wannan tafiya har aka kai ga an yi nasarar?
Yawo, wato ya aka yi aka faro. Domin in ka tuna na faɗa, ita Gombe fa division ce, ba province ba ne. So da a lokacin da Gowon ya ƙirƙiro jihohi 12, muna North East da headquarter mu a Maiduguri. Aka zo sai aka raba da zamanin Murtala ne da ina ina ne, yau a yanka wannan, gobe a yanka wannan. Aka zo dai har aka yanko jihohi daga arewa, daga 12, shidan kai na arewa, aka mai da su 12, 17, 19. Yau 19 muke da shi. To kowanne da irin problem ɗinsa. Abin da ya sa muka ce ba mu da zaman North East ba, don ba a mana adalci. Ba so in tono abubuwan da suka wuce, amma mun yi kukan ba a mana adalci. To lokacin muna cikin yaranta, amma muna civil service ɗin. To amma Allah ya sa don ƙwarewar mu a aikin civil service, babu tsoro a zukatanmu, amma muna ba wanda ya cancanta duka girmansa. To har ta kai ta kawo dai wata na gwamnan North East Ya kira babban taro na sarakuna da mun yi masa wani babban laifi da ya ce mana, da ya ce mun yi masa babban laifi ne. Ya ta faɗa and so on so forth. Kullum akwai dattawa wanda za su yi fice. Wato duk gwamna ya nuna damuwansa wai don me ake neman jihohi. Abun alfahari ne. Zan ce Allah ya ji kan Sarkin Bauchi Adamu Jumba. Shi ne babba a wannan wajen. Don a Northern Nigeria ɗin, a North East ɗin, daga Shehun Borno sai shi. To amma ya yi ƙarfin zuciya, ya ja hankalin gwamna, gwamnan soja. Ya ce, "To fa, 'ya'yanmu sun damu da wannan abun, mu ma, mu ko muna goyon bayansa." Ka gane wannan, 'ya'yanmu sun damu da wannan abun, mu ma muna goyon bayansu. Sarki ne fa ke gaya gwamna haka ɗin.
Kaga sun damu da abin kenan su.
Ƙwarai da gaske. Suna goyon bayan 'ya'yanmu ɗin nan, don yana labarin abin da rikicin da aka yi ta yi ɗin ai. Ya ce, "To saboda gara gwamna, ka je wajen Janar Gowon, shugaban ƙasa, ka ce masa in za a jihohin nan gara a yanka da wuri." Ka gane, wato mu share mana hawaye, wato ya ƙara ƙarfafa mana zuciya. To dai ba ran da ya ce ɗin aka yi ɗin ba. Amma daga ƙarshe dai an yi jihohi har da jihar Bauchi province. To, da muka zo Bauchi, gaskiya na Allah, sai muka tarar da abubuwan da da muke kuka ba su ƙare ba. Ashe suna nan. To mu kuma an dawo da mu Bauchi province. Bauchi, dama ina permanent secretary. Na samu acting permanent secretary a 1975, zamanin Buhari.
Lokacin da yake gwamna a Maiduguri.
Eh, yana. Da muka dawo Bauchi, naturally sai ai, dama ina permanent secretary ne. To amma sai aka sa ni, ni ne in charge na works, wato ayyuka. To da na dawo, to mu a Bauchi muka girma. Don muna Bauchi muka yi middle school. A lokacin za mu tafi Bauchi daga Gombe nan, NA take ba da mota a ɗebo duk yaran Gombe a kai su. Amma fa wuni muke yi. Za mu bar ƙofar fadan Gombe nan a cikin mota ƙarfe 8 na safe. Za mu tsaya Alkaleri, akwai wani inyamuri mai yin teba da miya.
Ku zauna ku ci abinci.
In kana da, eh?
Ku tsaya ku ci abinci.
Ci abinci. Yawanci duka da kusan magariba muke isa Bauchi. Ƙarfe 8 fa na safe muke isa.
Yini ake kas.
Tafiya ake yi. Don wancan mota in ta zo, in ka gamu da wata sai kun tsaya. In kun zo wata gada ma sai kun tsaya. Saboda haka duk irin gadaje gadaje masu faɗin nan babu su a lokacin. To amma dai alhamdulillahi, da Sarkin Bauchi ya yi wannan magana, Alhaji Adamu Jumba, muka samu ƙarfin zuciya ƙwarai da gaske. Aka samu jihohi, muka dawo Bauchi. A lokacin ni aka sa ni permanent secretary na farko a Ministry of Works. Ni ke zancen hanyoyi da gidaje. To ka san ko kafa gwamnati sabuwa a inda da ba haka ba, yana da wuya.
Yana da wuya.
Yawwa, to amma alhamdulillah lokacin gaskiya ba maganan kwaɗayin zuciya a ma'aikatan gwamnati gaba ɗaya. Daga su gwamnonin namu har mu ma'aikata ɗin, ba a da irin wayo na zamanin yanzu na za ka kana ma'aikaci za ka yi kuɗi. Ba mu san wannan ba. Mu ne gadaran mu shine mu yi abin da za mu faranta wa Al'ummar rai.
Al'umma.
Saboda haka muka dawo, babban assignment ɗina na works shine in samu office kowane ministry a cikin garin Bauchi kuma. Sannan kuma in samu wa ma'aikatan manya gidaje inda za su zanna. To alhamdulillahi, a lokacin mutanen Bauchi da yake suma sun yi farin ciki ƙwarai da yin abin, saboda haka da yawa aka shiga aikace-aikace, ba dare ba rana ana gine ginen gidaje. Muka yi dai muka zanna da ƙyar. Amma komai ɗan adam dukkan mu tara muke baya, ɗan adam tara yake baya cika 10. So da aka zanna ɗin kuma sai muka zo mu shiga damuwa irin wanda da muke kuka a can North East. To, amma dattawanmu na lokacin da yawansu sun san irin fafutukar da aka yi kafin a samu Bauchi State. Don da su ɗin muka yi. To mu ɗin ne kuma muka yi ta yi. Saboda haka mu a nan Gombe muka yi generating haka ne gara mu dawo gida ɗin gaba ɗaya. Muka nemi dawo jihar Gombe. To a lokacin Katagum su ma sun nema.
Ok, lokaci ɗaya ne aka nema da jihar Gombe da Katagum kenan. Sai ba Katagum ba ta samu ba.
Yauwa, eh. Daga Bauchi ba?
Eh.
Yauwa, to mu a Gombe muka nema jiha dai na Gombe. Saboda haka muka bar Katagum da Bauchi. To kafin a dawo nan Gombe, irinmu mun yi ritaya. Amma dai alhamdulillah da 'ya'yanmu da kuma ƙannenmu da suka girma, su suka zo kafa gwamnatin jihar Gombe. A kafin nan, tunda mutanen Gombe suna da labari da yawa, na ɗaya tukuna manyan ma'aikata da yawa kowa na da gidansa. Ministry ministry da yawa da aka yi, akwai department da yawa da aka yi. So sun samu, ba samu wahalhalu na neman gidaje ba da sauransu. To dai ga yadda aka yi har muka zo nan Gombe. Mutanen Gombe sun nuna suna son jihar. Dalili kuwa, duk inda muka je tun a North East, a'a ba a North East ba, don North East wallahi Bauchi muka nema. Da muka dawo Bauchi ne muka shiga neman Gombe. To duk mutanen Gombe sun yarda da wannan idea neman jihar Gombe. Kuma daga ideas na kansu da dukiya nasu duka an babbayar, don ba mu je wajen wani muka roƙa ba. Mutanen da suke bayarwa da kansu. Kuma alhamdulillah aka gama ba a ce shugabanni sun yi ɗan hali ba. Saboda haka aka dawo nan jihar Gombe dai aka kafa jihar Gombe. To lokacin mu kuma alhamdulillahi shekarunmu sun kai a yi ritaya. Ba kawai a yi ritaya ba.
Jama'a masu kallon mu, mun koro a cikin shirin. A daidai wannan lokaci za mu gimtse shirin. Alabashi mako mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Domin jin yadda muke tattaunawa da Ambasada Ibrahim Yarima Abdullahi OON, Sarkin Ban Gombe, sannan a tsohon kwamishina kuma tsohon jakadan Najeriya ƙasar Malaysia, sannan kuma tsohon ministan ilimi a tarayyar Najeriya. A kun ji yadda tattaunawa tamu ta faru, amma za mu gimtse shiri ba don komai ba sai dai lokacin da aka ware wa shirin ya cin mana. Alabashi mako mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duka tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.
Tafiya mai nisa ko tafiya mara nisa, ita duk tafiya mabuɗin ilimi ce na duba.